Na ga ta kaina, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai kuwa tuni ya koma ya zauna ya shiga cikinsu, suka kwana suna karatu. Sabida biyan buƙatar gabansa yasa ya tashi da azumi. Sai washe gari ya koma gidan Hajaran da ta cika ta yi fam, dan duk yanda ta so ganin inda yake ta cikin madubi bata samu ganinsa ba, illa haske kawai da take gani. A nan ta ƙara sanin Nasir ya karantu, akwai kuma dafa'i a jikinsa. Da ƙyar ta amsa gaisuwarsa ta hau surfa masa bala'i, shi kuwa yayi ta bata haƙuri. Sai da ta gama don kanta ta ce ga abincinsa nan ya tashi ya ci. Wani irin kallo ta watsa masa lokacin da ya ce mata azumi yake. A taƙaice duk yanda Nasir ya so shawo kan Hajaran, abin ya ci tura. A haka ya mata sallama ya taho Madobi, zuciyarsa a cunkushe, don ta rantse masa idan bai rabu da Malam Hassan ba sai ta tsine masa. Ta kuma rantse ba zai zauna a Jos ba, ya je ya siyar da gidan ya dawo Kalaba ya yi gini su zauna. Allah ya yi wa Malam Hassan baiwa sosai na gane abubuwa, wanda har idan mummunan abu na neman faruwa da shi, Allah kan nuna masa a mafarki, shi kuma sai ya dage da addu'a. Idan ma abin zai faru, zai zo masa cikin sauƙi. Ya daɗe da sanin irin harin da Hajara take kawo masa. Hakan ne yasa ya ci ɗamarar kare kansa. Ko tafiyar da Nasir ya yi da mahaifiyarsa, sai da ya dage da addu'a cikin mafarki. Allah ya nuna masa komai, ya kuma gode wa Allah. Hakan yasa ya ƙi komawa Jos, ya zauna zaman jiran dawowar Nasir don ya ƙara musu wasu addu'o'in. Nasir kuwa a lokacin da ya iso kasa magana yayi da Malam Hassan. Yana jin kamar lokacin Hajara ke rantsuwar yi masa baki in dai ya ƙara kula shi. Sosai ƙirjinsa ya masa wani irin nauyi, ya hau zubar da hawaye. Bai san ma'anar tashin hankali ba sai da ya ga Hajara na neman raba shi da wani ɓari na jikinsa. Murmushi Malam Hassan yayi a lokacin da ya ga idon Nasir ya kaɗa yayi ja, ya sunkuyar da kansa, ya kasa bari su haɗa ido. Malam Ibrahim kuwa wani irin ajiyar zuciya ya sauke da ya ga Nasir ya dawo ba abin da ya same shi. Kar ka damu, na riga da na san komai ɗana. Ni na san za ta yi haka don ba ta da maƙiyin da ya wuce ni. Uwa ba abar wasa bace, ka bi umarninta don Allah. Sai da ya ce ka bi uwa sau uku kafin aka ambaci uba. Abu ɗaya zan gaya maka, kar ka sake da addu'a, ka dage da addu'a, don mahaifiyarka shu'uma ce ta gaske, ta wuce tunaninka. Sabida kai yasa na ƙi buɗe mata wuta, amma da yanzu an shafe labarinta. Ita a tunaninta idan ta raba mu shine za ta iya cin galaba a kanka. Tun kana jariri ban barka haka ba, Nasir, sai da na dage maka da addu'a, kuma alhamdulillah gashi ka girma cikin kariyar Allah. A yanzu ne zaka fara fuskantar ƙalubale a rayuwarka, domin mahaifiyarka ita ce ƙaddararka. Duk lalacewa dai mahaifiya ce, amma addu'a na iya canza komai. Idan Rabbi ya so ta da shiriya, za ta shiryu. Kafin lokaci ya ƙure, ka yi mata biyayya. Ba zan fasa maka addu'ar da ke ɗaga mata hankali ba. Kai yanzu ba yaro ba ne, tunda bai fi saura kwanaki ma ka raya sunnar ma'aiki ba. Nasir, ba kanka kawai zaka dage wa da addu'a ba, ka fara saka matarka da zaka aura a addu'a, domin rayuwa ta ita ma tana cikin hatsari. Kar ka taɓa kwanciya babu alwala, babu alwala Nasir, daga kai har iyalinka. A yau da ba Hajara ce ta haife ka ba, a ce wani daban ta haifa, wallahi tallahi sai na kawo ƙarshen tsafinsu. Allah yakan ara wa bawa dama ya yi ta shagalinsa. Wala Allah a gaba ko zai gane abin da yake yi ba daidai ba ne, ya gyara kafin lokaci ya ƙure maka. Amma Hajara ta riga da ta yi nisa, ba kuma ta jin kira. Allah ya shirye ta, ya ganar da ita gaskiya. Bata isa ta yi min komai ba, sai dai idan Allah ya ƙaddara ta silarta zan tafi. Dawowarka kawai nake jira.
Dama da tuni na tafi, amma duk da haka a yanzu zan ɗau hanya. Allah ya kare ka da karewarsa, ya baka ikon cinye wannan jarabawa. Daga haka Malam Hassan ya miƙe ya jawo jakar kayansa. Nasir kuwa duk dauriyarsa a matsayinsa na ɗa namiji, sai da ya fara zubar da hawaye kamar mace. Yana kallon Malam Hassan ya fice daga ɗakin Malam Ibrahim. Yana roƙonsa ya kwana, gobe ya ɗau hanya, ya dage sai ya tafi. Motarsu bata tashi ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. 'Yan ƙungiyar su Hajara kuwa suna kallon komai ta cikin madubi. Hakan ne ya sa motar suna ɗaukar hanya duk suka rikiɗe suka koma siffar mungaye. Mujiya suka tashi lokaci guda kusan su 100. Malam Hassan kuwa tunda ya hau motar ya rufe ido yana ta yi wa Annabi salati. Bai ankara ba ya ji an taka wani irin birki sakamakon mujiyoyin da suka cike gaban gilas ɗin motar, wanda hakan ya sa direba ya daina ganin gabansa har ya kai shi da buga wani ƙaton dutse da ke gefen hanya. Motar ta kife. A taƙaice mutane biyu ne suka rayu a hatsarin motar. A haka Malam Hassan ya amsa kiran Allah, inda sai da Malam Ibrahim da Nasir suka yi kwana 3 a asibiti sabida yanda mutuwar Malam Hassan ya gigita su. Allah ya ji ƙanka, Allah ya sa aljanna ce makomarka. A gaske aka yi hatsari, ya kuma rasun, inda da yawa ake zargin 'yan ƙungiya ne suka haddasa hatsarin. Sabida biyu daga waɗanda ba su mutu ba suka ba da labarin yadda mujiyoyi suka rufe gaban motarsu. Allah ya tsare mana imaninmu, amin. Har Malam Hassan ya samu sati 2 da rasuwa, Nasir bai dawo daidai ba. Haka Malam Ibrahim, don tunda aka yi rasuwar yake kwance ya kuma daina magana. Da ƙyar 'yan uwa da abokan arziki suka samu rarrashin Nasir ya fara dawowa daidai. Yana yi wa Malam Hassan addu'a da yake ganin kamar za a tashe shi a ce mafarki yake ba mutuwa yayi ba. Ashe duk maganar da yake masa a ranar nan na bankwana ne. Da ya sani ya raka shi, da ya sani ya tashi ya rungume shi kafin ya tafi. Hajara kuwa sosai suka yi kwana 7 a daji suna abubuwa na murnar mutuwar Hassan, don dama shi ne ya zame musu ƙarfen ƙafa. A taƙaice bayan sati 3 da rasuwar Malam Hassan aka ɗaura auren Na'ima da Nasir. Ba a yi komai ba bayan ɗaurin auren, don har a lokacin Nasir ba wani dawowa daidai ya yi ba. Sannan ma da yake yi wa Na'ima da son mallakar ta ne ya sa ma yake ɗan samun relief. Kamar yadda Hajara ta tsara, ya nemi gida a Kalaba, haka ya samu ƙaramin gida ya siya. Gidansa na Jos kuma ya zuba 'yan haya. Hajara duk da gidan ƙarami ne, ɗaki biyu da falo, sai kicin da toilet. Gani take gidan ya yi wa Na'ima girma ita kaɗai. Sosai idonta ke kan komai da Nasir zai yi. ₦50 ma da Nasir ya biya sadaki a wancan lokacin sai da ta nemi ya rage, don ₦20 shine highest ɗin kuɗi a time ɗin. Da ƙyar ya samu ta bar shi ya ba da ₦50 ɗin. Nasir sanin darajar uwa da masifar da ke tare da bijirewa uwa yasa yake bala'in yi mata biyayya. Ba kuma ya son ta yi fushi da shi. Zuwa lokacin ya fuskanci rashin ilimin da ba su da shi gaba ɗaya. A kuma iya saninsa bai ga Hajara ta taɓa sallah ba, balle ƙannensa. Wani zubin yakan so ya gasgata abin da ake zarginta da shi, amma kyakkyawar zuciyarsa tana mata zato mai kyau. Sai da aka yi sati da ɗaurin auren Na'ima da Nasir ta tare, bayan mahaifinta Lawan ya damƙa amanar Na'ima a hannunsa, ya kuma roƙe sa da ya riƙe ta amana, bata da kowa sai shi. Tunda sun yi nisa da juna, za su rinƙa aika wa juna wasiƙa ta inda ake aikawa a zamanin da. Suna sanin halin da suke ciki. Mahaifiyarta da tun ɓatan Aliyu bata ƙara samun cikakken lafiya ba, ita ma sai da ta yi kukan rabuwa da Na'ima. Don har ga Allah bata so Na'ima ta yi mata nisa haka ba. Ta so aurenta ta yi a garin ko a kusa da garin, Kar abun ya mata yawa. Duka yaranta biyu babu wanda take gani. Addu'a kawai ta yi musu, ita ma ta roƙi Nasir da ya riƙe mata amanar Na'ima. Kamar za su rabu aka fito da Na'ima da ke jin kamar ta haƙura da auren Nasir ɗin. Tana fitowa ta fara kewan iyayenta. Maƙotan arziki ne suka raka ta har Kalaba. Lawan kuma ya ce idan an kwana biyu zai saka shi ma a raka shi ya gano inda suke zaune. Wa'inda suka raka Na'ima washe gari da suka kai ta suka juyo. Bayan Nasir ya musu 19 ta arziki. Shi ma a ɓoye saboda kar Hajara ta gani ta yi magana. Sosai yake ɗokin kasancewa da Na'ima saboda tsananin son da yake mata. Gida uku ne tsakanin gidan Hajara da gidan Nasir ɗin. Hakan ne yasa ɗan abubuwan da ya siyo ya siya guda biyu. Ya fara shiga wajen Hajara don ya mata sai da safe. A falo ya tarar da ita a zaune, ta sha dogon jan riga har ƙasa. Ta rambaɗa kwalli tana ta karkaɗa ƙafa. Fuskar ta a haɗe. Gefenta kuma mijinta ne Tijjani. Ya sadda kai ƙasa kamar mai neman yafiya. Wani irin tausayinsa ne ya rufe Nasir, wanda hakan ya sa Nasir danne nauyin Hajaran da yake ji. Bayan sun gaisa da Hajaran da ke masa wani irin kallo tana mamakin shakkar ta da ta ga Nasir baya yi. Idan ta yi shigar da ke saka hantar mutane kaɗawa, ko haɗa ido ba a iya yi da ita in ta yi shigar mitin ɗinsu. Umma, miji shugaba ne a wajen matarsa. Sai mace ta bi mijinta take samun aljanna. Umma, bana jin daɗin yadda nake ganin Baba. Bana jin daɗin yadda yake neman maida ki shugabarsa. Umma, dan Allah ban yi magana don na ɓata miki rai ba. Bana son ki shiga fushin Ubangiji ne. Kai dakata. Wa'azi zaka min? Har ka isa ka zo ka tsaya a gabana kana gaya min abin da ya dace da wanda bai dace ba? Ni Hajara ba a yi wanda zan bi shi ba. Daga yau kar ka ƙara tarata da magana irin wannan. Wallahi ranka zai yi mummunan ɓaci. Duk abin da zan yi, ido ne naka kawai. Kuma daga yau kar ka ƙara tilasta wa ‘'ya'yana su yi sallah. Ai kowa na da ra'ayinsa. Ko kar ka zo ka cusa musu abin da ba su yi niyya ba. Ka dai ji na gaya maka. Wannan ledojin da ka shigo da su na menene? Nasir da ƙyar ya haɗiye yawu saboda ɓacin rai da ya ga yanda Baba Tijjani jikinsa ke bala'in rawa da Hajara ke magana. Kayan marmari ne da kaza na siyo, shine na ce bari na fara kawo miki kafin na wuce gida. Karɓe ledojin ta yi gaba ɗaya, ta ɗauko iya ledar ayaba da lemu ta miƙa masa. Tana zaka iya tafiya, kazar kuma zan ba wa ƙannenka su ci, ai su ma suna buƙata. Nasir bai ce komai ba ya karɓi ledar, ya miƙe, ya mata sai da safe. Yana fita ta raƙa wa Baba Tijjani tsawa akan ya tashi ya bata wuri. Waje yayi a ruɗe, inda ya tarar da Nasir ya zuba wa waje ɗaya ido da ledar lemunsa a hannu. Baba Tijjani bai ce masa komai ba, ya wuce shi. Nasir ya fara bin sa a baya. Sai da suka jere ya fara magana yana, ka dage da addu'a, Allah ya kawo maka mafita. Ka yi haƙuri da tambayar da zan maka. Kana sallah kuwa? A da ina yi kafin na auro ta. Sai da na auro ta ta ce kar na sake mata sallah a gida. Wani irin nauyi ya ji a ƙirjinsa, ya zuba wa Baba Tijjani ido da duk ya firgice. Ka rinƙa sallah a ɓoye, kana gaya wa Allah, yana jin ka, yana kuma sane da kai, zai kawo maka mafita. Sosai Nasir ya bashi shawarwarin da take Baba Tijjani ya fara aiki da shi. Yayi alwala ya shiga wani masallacin da ya gani a buɗe. Nasir kuwa yana isa gida ya ja su sallah shi kaɗai, ya sha lemunsa da ayaba. Don mutanen da akwai azabar kunya. Ta ma ƙi bari su haɗa ido balle ta saki jiki ta sha lemun. Shi kuwa ko a jikinsa, don ya san kunya ke ɗawainiya da ita. Daren farko yakan zama daren tarihi ga ma'aurata. Ƙarfe 11 Nasir ya yi shirin kwanciya. Yana cikin yi wa Na'ima magana, ya ji an fara buga ƙofar gidan a haukace.
Mamaki ne ya rufe shi, ya zura jallabiyarsa ya fito yana waye? Tare da buɗe ƙofar. Sakin baki yayi a lokacin da ya ga Safiya da Lami da uban kaya. Lafiya kuwa? Eh, Umma ce ta ce mu zo mu taya Na'ima kwana. Idan an kwana biyu sai mu koma. Daga haka suka shige gidan suka bar Nasir da sakeken baki a buɗe.